Da ake ta cece-kuce kan zaɓen 2027, gwamnatin tarayya ta jaddada cewa Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba zai bar hayaniyar siyasa ta karkatar da shi daga aikinsa na kawo sauye-sauye masu ma'ana da farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa domin amfanin ɗaukacin 'yan Najeriya ba. Ministan Yaɗa Labarai da Wayar da Kai, Alhaji Muhammad Idris, shi ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a Abuja a ranar Talata, inda ya ce gwamnatin na ci gaba da aiwatar da muhimman manufofi da suka shafi ci gaban tattalin arziki da jin daɗin al'umma tare da nisantar duk wata hayaniya ta siyasa da ka iya janyo koma baya. To a nan kuma, Kotun Ƙoli a Abuja ƙarƙashin jagorancin Mai Shari'a Maryam Anenih ta ɗaga yanke hukuncin kan buƙatar tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello da ke neman izinin fita ƙasar waje domin jinya zuwa ranar 17 ga watan Yunin 2025. Bello da wasu mutane biyu, Umar Oricha da Abdulsalami Hudu, na fuskantar shari'a a kan tuhume-tuhume 16 da suka shafi zargin damfara da safarar dukiya da ta kai naira biliyan 110 tun daga ranar 27 ga watan Nuwamban 2024. Yayin da fafutukar neman nasara a zaɓen shekarar 2027 ke ɗaukar zafi bayan ƙaddamar da shugabancin riƙon ƙwarya na shugabancin jam'iyyar ADC a matakin ƙasa, magoya bayan jam'iyyar PDP da wasu jam'iyyun adawa sun fara komawa sabuwar jam'iyyar adawa ta haɗaka a jihar Borno. Fitattun 'yan siyasa daga jam'iyyun adawa sun bayyana a ADC a makon da ya gabata a matsayin sabon dandalin haɗin gwiwa don ƙalubalantar Shugaban ƙasa Bola Tinubu da jam'iyyarsa ta APC a babban zaɓen 2027. Daga ƙetare, Firaministan ƙasar Sin Li Qiang ya halarci taron mataki na biyu da na uku na ganawar shugabancin BRICS karo na 17 da aka gudanar a Rio de Janeiro, hedikwatar ƙasar Brazil, tsakanin ranaku 6 zuwa 7 ga watan nan da muke ciki, tare da gabatar da jawabi. Daga fagen wasanni, sabon daraktan janar na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, Ahmed Musa, ya ce zai yi iya ƙoƙarinsa domin dawo da martabar ƙungiyar a idon duniya. Ahmad Musa ya bayyana hakan ne a wani taro da ya jagoranta tare da shugabannin ƙungiyar a hedikwatarsu da ke filin wasa na Sani Abacha a Kano. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Almanasik Hausa TV da kuma Facebook Almanasik Reporters. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Almanasik Hausa TV, sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa bisalam.